Daga cikin abubuwan da shari'a ta ce mana mu yi don karya sihiri ko neman kariya daga sihiri, a samu ganyen magarya guda bakwai. Wannan sunna ne ta Annabi, ganyen sallallahu alaihi wasallam, ganyen magarya ƙwaya bakwai, ganye na magarya ƙwaya bakwai, a daka su a cikin turmi, a kulle su, a samu ruwa wanda zai isa a yi wanka, a zuba wannan ganyen magaryan, a karanta alif lam mim zuwa muflihuna, a karanta ainihin wato amana rasulu, a karanta ayatul kursiyu, a karanta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, a karanta wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikuna fa waqa alhaq wa batala ma kanu ya'maluna fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirin, a karanta qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu as-sahirun, a karanta qul ya ayyuhal kafiruna, a karanta qul huwallahu guda uku, a karanta falaki guda uku, a karanta nasi guda uku. Waɗannan ana karanta su a cikin wannan ruwa da aka sa ganyen magarya, a rinka yin wanka da shi, ana wanke jiki a wuri mai tsafta, ba a banɗaki ba, kuma ana sha, ana shafa kai. Insha Allahu, idan akwai sihiri a jikin mutum, to Allah zai taimake shi wannan sihirin ya karye.